كمثلي. وذا الشراب شرابي والنبي كلهم ندماني. هام قبلي به الخليل وموسى ثم عيسى وصاحب القرآن. من كمثلي وذا الشراب شرابي والنبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الطور مكية وآية 54 47 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله أحمده سبحانه وتعالى وأستعينه وأستغفره، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwar addinin musulunci, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukaki wanda ya ga dama ya yarda ya sake kadarta dartan wannan guri mai tarin albarka a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Jiya mun tsaya ne ƙarshen suratul Zariyat, wanda yau insha Allah za mu tashi a farkon suratul Tur. Suratul Tur sura ce makiya, ayoyinta 47. Imam Malik ya rawaito daga Zuhairi, daga Muhammad bin Jubair ibn Mut'im, daga babansa Jubair ɗan Mut'im, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa a sallar magariba, yana karanta suratul Tur. Yace fa ma sami'tu ahadan ahsana sautan aw qira'atan minhu sallallahu alaihi wasallam.
Ban taba jin wani wanda ya fi kyakkyawar ƙira'a ko fi daɗin murya sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka Buhari da Muslim suka fi da wannan hadisin daga Malik. Haka Imam Bukhari ya ce haddathana Abdullah bin Yusuf akhbarana Malik an Muhammad bin Abdurrahman bin Nawfal an Urwata an Zainab binti Abi Salama an Ummi Salama qalat shakautu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anni ashtaki. Tace na kawo complaint, na kawo kuka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ban da lafiya a cikin aikin haji ne. Faqala, sai ce dufi min wara'in nasi wa anti rakiba, ki yi dawafin ki ta bayan mutane kina sama da abun hawanki. Tace fa iftu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli ila jambil bait, na yi dawafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a gefen Kaaba, ya qara'u bi tur wa kitabin mastur, yana karanta wa tur wa kitabin mastur. A da farko dai Allah subhanahu wata'ala yana rantsuwa da ababen halittansa wanda ke nuni akan kudurarsa mai girma game da cewa azabar safa mai aukuwa ce ga makiyansa. Allah tabaraka wata'ala ya ce wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal bahril masjur. Rantsuwar da Ubangiji ta'ala yake ga jawabil qasam din, inna azaba rabbika lawaqi. Don haka Allah maɗaukaki yuqsimu bi makhluqati, yana rantsuwa ne da ababen halittarsa, addallatu ala qudratihi alazima, mai nuni akan babban kudurarsa, anna azabahu waqi'un bi adaihi, cewa azabansa mai aukuwa ne ga makiyansa ba makawa, wa annahu la dafi'a lahu anhum, ba mai tunkuɗe musu azabar, ba wani wanda zai tunkuɗe musu. Don haka Allah ya ce wa tur, ina rantsuwa da aqur. Menene aqur? Tur shine dutse wanda saman sa akwai bishiyoyi. Fa turu huwal jabalu allazi yakunu fihi ashjar. Duk wani dutse da yake bishiyoyi sun tsitsira a kansa, wannan shi yake cewa tur. Misalul lazi kallama Allahu alaihi Musa wa arsala minhu Isa, misalin irin dutsen da Allah ta'ala ya magana da Annabi Musa a kansa, da irin dutsen da Allah ta'ala ya turo ya aiko Annabi Isa daga kansa, irin wannan shi yake cewa tur. Wa ma lam yakun fihi shajrun, duk wani dutsen da yake gayansa ba bishiyoyi ba itatuwa a kansa, la yusamma tur, ba kiransa da suna tur. Inna ma yusamma, inna ma yuqalu lahu jabal, ana kiransa jabal ne, ba za a ce da shi tur ba. To Allah yana rantsuwa da tur, wato dutse. Allah ya ce wa kitabin mastur, ina rantsuwa da kuma littafi abun yi wa sadara, abun yi rubutu a jikinsa. Ila aka ce wani littafi? Huwa lawhul mahfuz, aka ce lawhul mahfuz. Wakila aka ce a'a, kitabun mastur al-kutubul munazzala al-maktuba, littattafai da Allah ya saukar ababen rubutawa, allati tuqra'u 'ala nasi jiharan, wa'inda ake karanta mutane su wato a bayyane. Wali haza qala, don haka ya ce fi raqin manshur, abun rubutawa a cikin takardu, abun daidaitawa. Wal baitul ma'mur, ina kuma rantsuwa da ɗaki abun rayawa, ɗakin da mala'iku kan raya shi da sallah ko kuma da tawafi. Ya tabbata cikin sahihaini, cikin Buhari da Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi hadisil Isra, ya faɗa a cikin hadisin nan na Isra'i, ba da mujawazatihi ila sama'i sabi'a, bayan da ya wuce sama ta bakwai, ya ce summa rufi'a bi ila al-baitil ma'mur, sannan aka daga da ni zuwa baitul ma'mur. Wa iza huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000, sai na tarar wannan baitul ma'mur a kowace rana mala'ika 70,000 suna shigansa. In suka shiga suka yi ibada suka fice, la yaquduna ilaihi akhira ma alaihi, ba za su sake dawowa a cikinsa ba iya lokacin da Allah ya ɗiba musu na rayuwa, ba za su sake dawowa. Yani ya ta'abbaduna fi, suna yin ibada a ciki, wa yadufuna bihi, suna yin dawafi a baitul ma'mur, kama yadufu ahlul ardi bi ka'batihim, kamar yanda mutanen da ke ban ƙasa suke yin dawafi a ka'abarsu. Kazalika zakal baitul ma'mur, kamar haka shi wannan baitul ma'mur huwa ka'abatu ahli sama, shine ka'abar waɗanda suke sama. Wali haza, don haka ma waje da Ibrahim al-Khalil alayhi salam, Musnidan zaharahu ila al-baitil ma'mur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Annabi Ibrahim a can a Baitul Ma'mur, ya jingina bayansa a jikin Baitul Ma'mur. Li'annahu bani al-ka'batil ardiyya, don shi ya gina Kaba da take nan ban ƙasa. Yanda ya gina wannan Kaba, sai aka saka masa da zama a wani ɗaki makamancinta a sama. Wal jaza'u min jinsil amal, akan yi sakayya daga jinsin aiki. Wa huwa bi khiyalil Ka'aba, shi wannan Baitul Ma'mur da ake faɗa a saman sama ta bakwai, amma yana daidai da saitin inda Kaba take a wannan ƙasa tamu. Wa fi kulli sama'in baitin yata'abbadu fiha ahluha, a kowace sama akwai wani ɗaki kamar wannan na Kaba da ke wannan duniya tamu. To kowace sama akwai wani ɗakin da aka gina wanda halittun da ke ciki, mala'ikun da ke wajen sukan yi ibada a ciki, wa yusalluna ilaihi, sukan kalle shi su yi sallah. Wallazi fi sama'i dunya yuqalu lahu Baitul Izza, wanda yake sama ta ɗaya shine ake cewa Baitul Izza, shine wanda lokacin da aka sauko da Alqur'ani daga Lahul Mahfuz aka kawo aka ajiye a cikin Lailatul Qadri, aka rinka saukar da shi sura sura, aya aya. Wallahu ta'ala alam. Qala Ibn Abi Hatim: haddathana abi, haddathana Hisham bin Ammar, haddathana Al-Walid bin Muslim, haddathana Ruh bin Janah, an Zuhari, an Sa'id bin Musayyib, an Abi Huraira, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: fi samai sabi'a, ya ce a sama ta bakwai, baitun yuqalu lahu Baitul Ma'mur, akwai wani ɗaki da ake kiransa Baitul Ma'mur, fi hiyalil Ka'aba, yana daidai, yana daura da Ka'aba. Wa fi sama'ir rabi'a, a sama ta bakwai, na sama ta huɗu, naharun yuqalu lahu al-Hayawan, akwai wani kogi ana kiran kogin da suna Hayawan. Yadkhuluhu Jibril kulli yawmin, kowace rana Jibril yakan shiga wannan kogin, bayan gamisu fihi ingimasatan, sai ya natsu a ciki, ya nutsu a ciki nutsuwa. Idan ya noce a cikin wannan ruwan, summa yakhruju, sannan ya fito, bayan faddu intifadatan, sai ya girgiza girgiza, ya khirru anhu 70,000 qatara. Idan ya girgiza, digon ruwa 70,000 zai faɗi daga jikinsa. Ya khuluqullahu min kulli qatra malakan, kowane ɗigon ruwan nan Allah zai halicci mala'iki da shi. Yu'maruna an yatu Baitul Ma'mur, za umarci wa'annan mala'ikun maza su tafi Baitul Ma'mur, fa yusalluna fihi, su je su yi sallah a ciki. Fa yaf'aluna, sai kuwa su je su aikata. Summa yakhrujuna, in suka gama su fita, fala yaquduna ilaihi abadan, ba za su sake dawo ba har abada. Wa yuwalli alaihim ahaduhum, sai a wakilta musu ɗayansu ya zama amir ɗinsu, su mala'ikun a shugabantar musu da ɗaya cikinsu. Yumaru an yi kifa bihim minas sama'i mawqifan, sai a yi masa umarni da ya je samu wani gurin tsayuwa ya tsayi da su a cikin wata sama. Yusabbihuna Allah fihi ila an taqumu sa'a, su rinka yi wa Allah tasbih har zuwa alkiyama ta tsayu. Wannan hadisi hadisi ne garibi ƙwarai. A Ruh bin Jinah ya kaɗe ta da ruwayan wannan hadisi. Shi Ruh bin Jinah ɗin nan shine Al-Qurashi Al-Amawi, maulan Abu Sa'd ad-Damshaqi. Wa qad ankara alaihi hadha al-hadith jama'atu min al-huffaz, yawa daga cikin malaman hadisi sun masa inkarin wannan hadisi. Cikin wanda suka yi inkarin akwai Imamul Jawzajani da kuma Imamul Uqaili da Hakim da Abu Abdullahi Naisaburi da wasunsu. Hakim ya ce la asala lahu, wannan hadisin baya da tushe daga hadisin Abu Huraira ko kuma Sa'id ko kuma Zuhairi. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce haddathana Hunad bin Sirri, haddathana Abu al-Ahwas, an Simak bin Harb, an Khalid bin Ar'ara, anna rajulan qala li Ali, wani mutum ya tambi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, ya ce da shi: mal Baitul Ma'mur, menene Baitul Ma'mur? Qala: baitun fis sama, ya ce masa wani gida ne a sama, yuqalu lahu Surah, ana kiransa Turah, wa huwa bihi lil Ka'aba min fawqiha, yana daidai da Ka'aba ta bilbishinta, ta sama da ita. Hurmatuhu fis sama ka hurmatil baiti fil ard, darajarsa, matsayinsa a cikin sama wannan ɗakin kamar daraja da matsayin Kaba ne a ban ƙasa. Yusalli fi kulli yawmin 70,000 min al mala'ika, a kowane rana mala'iku 70,000 suke sallah a cikinsa. In suka fice, Summa la yaquduna fihi abada, sannan ba sa sake dawowa cikin sa har abada. Haka Imamu Shu'ba ya hakaito wannan hadisi da Sufyanu Sauri daga Simmak, wa indahuma, a wajen riwayar tasu, annabi ne Kawwa huwa sa'ilu an zalik, cewa Ibn Kawwa shine ya tambayi Sayyidina Ali game da haka. Summa rawahu Ibn Jarir, sannan Ibn Jarir ya ruwaito hadisin nan an Abi Quraib, daga Abu Kuraib, an Talq ibn Ganam, an Za'ida, an Asim, an Ali bin Rabi'a qala sa'ala bin al-Kawwa Aliyan, Ibn Kawwa ya tambi Ali an al-Baitul Ma'mur, game da menene Baitul Ma'mur. Wa qala, sai Sayyidina Ali ya ce masjidun fis sama, wani masallaci ne a sama, yuqalu lahu Durah, ana kiransa Durah, yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 min al mala'ika, kullum mala'iku 70,000 za su shiga su ibada su fice, sun mala'iku duna fihi abadan, sannan ba za su dawo cikin sa ba har abada. Warawahu min hadisi Abi Tufailin, sun rawaito shi daga hadisin Abu Tufail kuma, an Ali, daga Ali, bi mislihi, da misalin wannan lafazi. Qala al-Awfi an Ibn Abbas, Imam al-Awfi ya hakaito daga dan Abbas, huwa baitun khiza al-arshi, ya ce wani ɗaki ne da ke daura da al'arshi, to amiruhul mala'ika, wanda mala'iku kan raya wannan ɗakin, yusalli fihi kulli yawmin 70,000 min al-mala'ika, a kowace rana mala'iku 70,000 kan yi sallah a ciki, su la ya'uduna ilaihi, sannan in sun fice ba za su sake dawowa ba. Wata ranar ma mala'iku 70,000, kullum haka abun yake. Kazalika qala Ikrama wa Mujahid, haka Ikrama ya faɗa, haka Mujahid ya faɗa, haka Rabi'a bin Anas ya faɗa, haka Imam Suddi ya faɗa, wa gairu wahidin min as-salaf, haka sama da mutum ɗaya cikin magabata suka faɗa. Qala Qatada, Imam Qatada ya ce zukira lana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala yawman li ashabihi, an ambata mana cewa wata rana manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce da sahabbansa, hal tadaruna mal baitul ma'mur, shin ko kun san menene baitul ma'mur? Qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Qala, sai ya ce fa innahu masjidun fis sama, ya ce wani masallaci ne a sama, bihiyalil Ka'aba, wanda yake daura da Ka'aba, daidai saitin Ka'aba. Law kharra, inda zai fado daga saman, la kharra alaiha, wallahi da akan ta zai faɗo saboda zaman da yake saiti da ita. Yusalli fi kulli yawmin 70,000 malakin, a kullum mala'ika 70,000 ke sallah a ciki. Yuqalu lahumul jin min qabilati Iblis, ana kiransu da suna jin daga kabilar Iblis. Wallahu a'lam. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki da ya ce wasaqafil marfu', ina rantsuwa da rufi abun ɗaukakawa. Imam Sufyan Sauri da Shu'ba da Abul Ahwas sun hakaito daga Sammak, daga Khalid bin Ar'ara, daga Ali, ya ce wasaqafil marfu', da rufi abin ɗaukakawa. Wanne ne rufi abin ɗaukakawa? Ya'ani as-sama, ya ce ita ce sama. Allah yana rantsuwa da sama, ita ce as-saqaful marfu'. Qala Sufyan summa tala, Sufyan ya ce da ya kafa hujja da cewa sama ita ce saqaful marfu, sai kafa hujja da wannan aya, waja'alna samaa saqafan mahfuza wa hum an ayatiha mu'riduna. Mun sanya sama ta zama rufi abun tsarewa, abun baiwa tsaro, kuma su game da ayoyin da ke sama sukan kawar da kai, sukan bije. Wa kaza qala Mujahid, haka Mujahid ya ce saqaful marfu shine sama. Haka Qatada ya fassara, haka Imam Suddi, haka Ibn Jurayj, haka Ibn Zaid, wa ikhtarahu Ibn Jarir. Kuma wannan fassara cewa wasaqaful marfu, da rufi abin ɗaukakawa, wato ina rantsuwa da sama ne, Rabi'a bin Anas shi kuma ya ce huwal arsh, ya ce as-saqaful marfu shine al-arsh, ya'ani annahu saqafun li jami'il makhluqati, cewa al-arshi shine yake zaman rufi, shi yake birbishin dukkan ababen halittu. Walahu ittijahun wa huwa muradu ma'a ghairi. Wannan magana tashi tana da mafuskanta, eh, al'arshin ake nufi, amma tare da wani al'arshin kamar sama, kamar yadda taron malamai suka faɗa. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce wal bahrul masjur, Ina kuma rantsuwa da kogi almasjur, abun furawa wuta, abun ƙonawa. Rabi'a bin Anas ya ce huwa alma'u allazi tahta al'arsh, shine ruwan da ke ƙarƙashin al'arshi, allazi yanzilu Allahu minhu al-matra, wanda daga gare shi Allah ke saukar da ruwan sama, allazi yuhyi bihi al-ajsad, ruwan da za a rayar da gangunan jiki da su, fi quburiha, a cikin kaburburan su, yawma ma'adiha, ranar tashin su, ranar alkiyama. Ruwan da za a yi naman mutane da ya narke a cikin ƙasa ya tattaru ya ginu, wannan ruwan da ke wannan gurin da ke ƙarƙashi cikin wani kogi da ke ƙarƙashin al'arshi, ya ce shine al-baharul masjur. Wa qala al-jumhur, taron malamai suka ce huwa hadhal bahar, shine dai wannan kogi da ɗan adam ya sani, wannan kogi namu na duniya. Wa kutilifa fi ma'ana qawlihi al-masjur, shin to idan wannan kogin ne da Allah ya ce al-masjur, me ma'anan al-masjur? Fa qala ba'dhum, wasu suka ce al-muradu annahu yuqadu yawm al-qiyamati nara. Wa'ansu suka ce wannan kogin zai furu, zai kunnu da wuta a ranar alkiyama, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa izal biharu sujjira, idan koguna aka fura aka kunna su suka kama da wuta, wato idan alkiyama ta tsaya kenan, wannan ruwa da kake gani na kogi sai ya kama yana ci da wuta, ai ci da wuta, ai qudrimat fatasiru naran ta ta'ajjat, wato idan aka fura shi ya zama wuta tana balbali, muhidatun bi ahli al-mawqif, wace ta zagaye dukkan mutanen da ke farfajiyar alkiyama. Warawahu Sa'id bin Musayyib, Sa'id bin Musayyib ya rawaito daga Ali dan Abi Talib, wa ruwaya an ibn Abbas, kuma an rawaito wannan mafassara daga dan Abbas. Wa bihi yaqulu Sa'id bin Jubair, da wannan fassara Sa'id dan Jubair yake faɗa, wa Mujahid, ita Mujahid yake faɗa, wa Abdullahi bin Ubayd, wa Abdullahi bin Ubayd bin Umair wa gairihim, da Abdullahi bin Ubayd bin Umair da wasunsu, duk suka ce wannan kogi ne na duniya. Idan alkiyama ta tsaye kogin zai kama yana ci da wuta. Wa qala Allah bin Bandar inna ma sumiya al-bahr al-masjur, ya ce abin da yasa aka kira kogin da al-masjur li'annahu la yushrabu minhu ma, don ba a shan ruwansa, wala yusqa bihi zar, ba a shayar da shuka da shi. Wa kazalika al-biharu yawm al-qiyama, haka koguna za su zamo a ranar alkiyama. Kaza rawahu anhu Ibn Abi Hatim, haka Ibn Abi Hatim ya rawaito daga wajensa. Wa an Sa'id bin Jubair, an rawaito daga Sa'id dan Jubair, wal bahr al masjur, ina rantsuwa da al bahr al masjur, ya ce ya'ani al mursal, wato kogi abun aikowa. Qala Qatada, Qatada ya ce al masjur al mamlu, masjur wanda yake cikakke. Wa ikhtarahu Ibn Jarir, Ibn Jarir ya zabi wannan cewa baharul masjur ay mamlu. Wa wajhuhu, fuskar maganarsa, bi annahu laysa mawqidal yawma fa huwa mamlu, cewa a yau kogin ba kunne yake da wuta ba, a cike yake. Wakila aka ce a'a, al muradu bihi al fari, wato kogi wanda ya zama empty, wanda ya zama kararre. Asma'i ya hakaito daga Abi Amr bin Ala, daga Zirrin ma, daga Ibn Abbas a cikin faɗin Allah da ya ce wal bahrul masjur, ina rantsuwa da kogi al masjur. Qala sai ya ce al farigu, wanda yake yofi ya zama empty. Kharajat ummatun tastaqi faraja'at faqalat, ya ce wata kuyanga ta fita diban ruwa sai ta dawo ta ce innal hauda masjur, yani farig, wato taukin ya zama bushashe, ya zama faƙaƙƙe, ma'anan masjur kenan. Hakan nan Ibn Mardawi ya hakaito a cikin Masanid Shu'ara. Wakila aka ce al muradu bil masjur al mamnu'u al makfufu, wanda aka tare, wanda aka dakatar da shi, aka tare shi anil ardi, gabarin hauro ban ƙasa, li'alla ya gamaraha fa yughriqa ahlaha, dan kar ya noce ƙasa ya halakar da waɗanda ke bayan ƙasa. Qalahu Ali bin Abi Talha, wannan kuma ita ce maganar da Ali dan Abu Talha ya faɗa daga Abdullahi dan Abbas. Wannan magana ita Imam Suddi yake faɗa da waninsa. Wa alaihi yadullu hadis, akan wannan magana taso ita ce hadisin nan wanda Imam Ahmad ya rawaito yake nuni rahimahullah a cikin Musnad ɗinsa. Fa innahu qala, Imam Ahmad ya ce haddathana Yazid, haddathana al-Awwam, haddathani shaykhun kana murabitan bisahil, qala laqitu Aba Salih maula Umar bin al-Khattab, فقال حدثنا عمر بن الخطاب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Yace Umar dan Khattab ya ba mu labari, laysa min laylatin illa wal bahru yashrabu fiha salas marratin, babu wani dare illa sai teku takan zaburo sau uku. Yasta'zinu Allah ta'ala an yafdaha alaihim, ruwan tekun duniya sai ya zabura sau uku yana neman izini yayi wa mutanen duniya ambaliya. Fa kufu Allah azza wa jalla, sai Allah maɗaukaki ya kare shi, riƙe shi, ya tare shi. Qala al-hafiz Abubakar Isma'ili haddathana al-Hasan bin Sufyan an Ishaq bin Rahawayhi an Yazid wa huwa ibn Harun an al-Awwam bin Hawshab haddathani Shaykh Murabit qala kharajtu laylatan li harsi. Wani mutum, wani dattijo wanda ba su ambaci sunansa ba, yana daga cikin masu ribaɗi wanda suke a get suna tsaron kafar da arna ke biyowa. Yana kan wannan get ya ce na fita daren da nake gadi, walam ya kharuj ahadu min al-hurrasi ghairi, ba wani cikin masu gadi da ya fita in ba ni ba. Fa ataitul maina, sai na zo bakin ruwa, bakin kwata. Fasa'idtu faja'ala yukhayyilu ilayya, ya ce sai na leka, sai kuma na ga hankali na ya kaɗu, ina ganin annal bahara yashrafu yuhazi ru'usil jibal, ruwan nan yana kumbura sai yayi tsawo kamar daidai tsawon kan duwatsu. Fa ala zalika miraran, ina ganin yana yin haka so da yawa. Wa ana mustaqizun, ido na biyu ina farke. Falaqitu Aba Saleh, sai na gamu da Aba Saleh. Fa qala, sai da na gaya masa sai ya ce haddathana Umar bin Khattab, ya ce Umar dan Khattab ya ba mu labari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min lailatin, ba wata dare cikin dare ko illa wal bahru yashrafu salasa marrat, sai kogi ya kumbura ya hauhawa har sau uku. Yasta'zinu Allah ta'ala an yanfadiha alaihim, yana neman izinin Allah da ya hauro ya yi ambaliya kan mutane. Fa yakufu Allahu azza wajal, sai Allah mai girma da buwa ya dakatar da shi ya tare shi. Fihi rajulun mubham, a cikin sanadin hadisin akwai mutumin da aka ɓoye da ya ce shaykhun murabidun lam yusami, ba ambaci sunansa ba. To malamai daga cikin malamai malaman bayan nan sukan fassara wal baharul masjur da kogi abun fura wuta ko abun konawa, suka fassara shi da irin ababen da akan haƙo a cikin ƙasa, irin na su fetur, su gas, su abun nan kerosene da sauransu. Sukan fassara wannan da cewa shine albaharul masjur. Wallahu ta'ala alam. Faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce inna azaba rabbika lawaqi, duk wa'yancan rantse-rantsen da Allah yi da ya ce wa tur wa kitabin masdur fi raqqin manshur wal baharil masjur, duka wannan rantsuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi ga al-maqsumu alai, ga abin da Allah ke wa rantsuwa. Yace inna azaba rabbika lawaqi, lalle haƙiƙa azabar Ubangijinka lawaqi'un, wallahi mai aukuwa ne. An yi ta'kidi da adawati ta'kidi guda biyu, ga inna sannan ga lamul qasam. Hadha huwa al-muqsimu alai, wannan shine abin da ake rantsuwa a kansa. Ay alwaqi'u bil kafirin, azabar Ubangijinka mai aukuwa ce ga kafirai. Kamar yadda a wata aya Allah madaukake ce malahu min dafi'in, ba wani mai tunkuɗewa ga wannan azabar. Ay laysa lahu dafi'un yadfa'uhu anhu, ba su da wani mai turewa mai tunkuɗewa da zai tunkuɗe musu azaban. Idza arada Allahu bihim zalik, idan Allah maɗaukaki ya nufaci hakan da su. Qala al-hafiz Abubakar bin Abi Dunya حدثنا أبي حدثنا موسى بن داود عن صالح المري عن جعفر بن زيد الأبدي قال خرج عمر يئس في المدينة ذات ليلة. سيدنا عمر يا فتينا زاغيو أتكين دري a Madina a wani dare, famarra bidari rajulin minal muslimina, sai biyo ta gidan wani mutum cikin musulmai. Wa wafaqahu qa'iman yusalli, sai ya dace da wannan mutumin yana tsaye yana sallah. Fa waqafa yastami qira'atahu, sai ya tsaya yana sauraron qira'ar wannan mutumin. Fa qara'a, mutumin sai ya karanta wa tur wa kitabin mastur hatta iza balaga, sai da mutumin ne kawo kan wannan aya inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi, lalle azabar Ubangijinka mai aukuwa ce ga kafirai kuma ba wani mai tunkuɗe ta, ba mai kawar da ita. Qala Sayyidina Umar ya ce qasmun wa rabbul ka'aba haqqun, ya ce rantsuwa ce, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba kuma rantsuwa ta gaskiya. Fa nazala an himarihi, Sayyidina Umar sai ya sauka daga jakinsa, wastanada ila haidin, sai ya jinginu a wani bango, wa makasa maliyan, ya zauna tsawon lokaci yana sauraro. Sun marja ila manzilihi, sannan ya koma gidansa. Wa makasa shaharan yahuduhun nas, mutane suna zuwa suna gaida shi, ya kamu da rashin lafiya saboda jin tsoron wannan aya, har wata ɗaya mutane na zuwa suna gaida shi. La yadruna ma maraduhu, ba su san menene rashin lafiyarsa ba. Qala Imam Abu Abdullah fi fadail al-Qur'an: حدثنا محمد بن صالح حدثنا هشام بن حسان عن الحسن أن عمر قرأ، cewa Sayyidina Umar ya karanta inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi, lalle azabar Ubangijinka mai aukuwa ce, kuma ba wani mai tunkuɗewa, ba wani mai turewa ga wannan azaba. Farabbalaha rabawa aida minha 20 yawma. Akan wannan Sayyidina Umar ya kaɗu kaɗuwar da sai da aka rinka zuwa gaida shi har tsawon kwana 20. Wa qawluhu ta'ala yawma tamuru as-sama'u mawra, ranar da sama za ta girgiza, za ta tsatsage tsagewa. Abdullahi dan Abbas ya ce da Qatada, tamur ta taharraku tahrikan, za ta motsa motsawa, za ta girgiza girgizawa. Wani bin Abbas, daga dan Abbas ya ce tamuru sama'u mauran huwa tashaqquha, shine tsatsagewanta. Fa idan shaqqati sama'u fa kanat wardatan kaddiha. Qala Mujahid, Imam Mujahid ya ce tamuru sama'u maura, ya ce taduru dawran, za ta rinka zagayawa, kewayawa kewayawa. Qala Dahak, Imam Dahak ya ce istidaratiha wa taharikiha, shine za ta rinka kewayawa kuma tana raurawa, li amrillahi, saboda umarnin Allah, wa muji ba'dha fi ba'din, sashen ta zai rinka wato cakukuwa a cikin sashi. Wa hadha ikhtiyaru bin Jarir, wannan shine zabin da Ibn Jarir yayi, cewa annahu at-taharruku fi istidara, tana kewayawa kuma tana raurawa ita sama. Qala, ya ce wa anshada Abu Ubaida bin Mu'ammar bin Musanna ya raira baitin A'asha yake cewa ka anna mishiyatuha min baiti jaratiha mawru sahabati la raisun wala ajr. Al-mawru ma'ana ad-daw, zagayawa kenan. Allah ta'ala ya ce wa tasirul jibalu saira, kuma duwatsu za su rinka tafiya daga barin gurarensu wata irin tafiya, ai ta zahabu, za su rinka tafiya kamar yadda Allah ta'ala ya ce wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga duwatsu da kake tsammanin su ababe ne sandararru, kana da yaƙinin haka, amma zaka ga suna gudu irin gudun da girgije, irin gudun da hadari yake yi. To Allah ta'ala ya ce wa tasirul jibalu saira, duwatsu za su yi tafiya tafiya, ai ta zahabu, za su rinka tafiya, fa tasiru haba'an mumbatha, za su zamo kura abun shekewa, wa tunsafu nasfan, za a shesheke su shekewa. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayazruha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amata. Fawailu yawma idhil lil mukazzibin, azaba halaka ta tabbata a gare su a cikin wannan wuni, ta tabbata ga masu ƙaryatawa. A wailu lahum zalika al-yawm, wato kaico wani ya tabbata gare su masu ƙaryatawa a wannan rana, min azabillahi wa nikalihi bihim wa iqabihi, daga azabar Allah da kuma narkonsa a gare su. Allazina hum fi khawdin yal'abun, wa'annan da suke fi khawdin, suna cikin kutsawa, yal'abuna, suna wasa, ai hum fid dunya yakhuduna fil batil, wato a gidan duniya suka kutsa a cikin duk wata barna, duk wata ƙarya. Wa yattakhizuna dinahum huzuwan wa la'iba, sun riƙe addinin su abun izgili, abun wasa. Yawma yudda'una, ranar da za a rinka tunkuɗa su, yudfa'una wa yusaquna, za a rinka tunkuɗa su ana kora su ila nari jahannama da'a, zuwa wutar jahannama gargadawa, ana tunkuɗa su ana kora su da ƙarfi da tursasawa. Mujahid da Shu'abi da Muhammad bin Ka'ab da Imamu Dahak da Siddi da Imamu Sauri suka ce yudfa'una fiha dafa'a, ana tunkuɗa su zuwa wuta tunkuɗawa, ana ce da su hazihi naru allati kuntum biha tukazzibu, wannan fa ita ce wutar da a rayuwarku ta gidan duniya kuka zamo kuna ƙaryatawa game da sha'aninta.
Taqulu lahum az-zabaniya zalik taqri'an wa tawbihan, saboda taqri'i da tawbihi haka zabaniyawa za su rinka ce da su, wannan fa ita ce wutar da kuke karyatawa da sha'aninta a gidan duniya. Afa sihirun haza am antum la tubsiruna islawa, shin sihiri ne yanzu wannan wutar kamar da kuka ce wa annabi sahir, kuka kira da alqur'ani sihiri? Am antum la tubsirun, ko dai gani ne ba kwa yi? Islawa ay udkhuluha dukhula man tugammiruhu min jami'i jihatihi, ku shiga a ciki irin shiga ta wanda wutan za ta durme shi ta kowane ɓangaren sa, ku shiga ku nitsu a cikin ta. Fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum, ko ku yi haƙuri ko ku yi raki daidai ne. Yin haƙurin ba za ku iya jurewa ba, rakin kuma ba zai magance muku komai ba. Da yin ihu da yin shiru a cikin wuta duk ɗaya ne. Don in kuka yi ihu, kuka yi kururuwa, kuka yi raki, ba wanda zai kawo muku agaji. In kuka yi shiru, kuka yi juriya, kuka yi haƙuri, ba za ku iya daurewa ba. Don haka za ce fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri daidai yake akan ku. Sawa'un sabartum ala azabiha wa nikaliha, daidai ne kun yi haƙuri akan azabarta da narkonta, am lam tasbiru, ko kar ku yi haƙuri, la mahida lakum anha, ba ku da makauta, wala khalasa wala mahida wala khalasa lakum minha, ba ku da inda za ku bauɗe mata, ba ku da inda za ku kubce mata. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna, kuma abin da aka saka maku ba cutar ku aka yi ba. La yazlimu Allahu ahadan, ba wanda Allah yake zalunta, sakamako ne na ayyukanku. Bal yujaza kullam bi amali, Allah maɗaukaki adili ne, yakan yi adalci, cikakken adalci, yakan saka wa kowanne mutum da irin abin da ya aikata. Saboda haka ba cutar ku aka yi ba da kuka samu kanku a cikin wannan wuta. Inna ma tujzauna, kawai an saka muku ne ma kuntum ta'maluna, sakayya na abin da kuka zama kuna aikata shi a gidan duniya. Na'am.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Akhbar Allah ta'ala an hali su'ada, Allah Maɗaukaki ya ba da labari game da halin masu arziki, mutanen kirki, masu ɗa'a. Faƙala, sai ya ce innal muttaqina, da haƙiƙa masu ɗa'a wanda suka kiyaye dokokin Allah, suka bi Allah da manzo sau da ƙafa a rayuwarsu ta duniya, fi jannatin wa na'im, suna cikin wa'insu aljannoni da kuma ni'imomi. Wa zalika bididdi ma ula'ika fihi min al'azabi wan nikal, wannan ya zama akasi, ya zama kishiyar abin da wa'ancan ke ciki na narko da azaba. Allah maɗaukaki ya ce fakihina bima atahum rabbuhum, suna morewa, suna holewa, ayatafakkahuna bima atahum Allah, suna holewa, suna morewa da abin da Allah ya ba su minan na'imi, na daga ni'imomi, min asnafil malazi, na nau'ukan ababen more rayuwa, min ma'akil wa mashari, na ababen ci da ababen sha, wa malabis, da tufa, wa masakin, da guraren zama, wa marakib, da ababen hawa, wa gairi zalika, da wani haka. Wa waqahum rabbuhum azabal jahim, kuma ubangijinsu ya kare su, ya tsiratar da su daga azabar wuta. Ai wa qad najahum min azabin nari, kuma Allah ya riga ya kiyaye su, ya tsiratar da su daga azabar wuta. Wa tilka ni'matun mustaqilla bi zatiha, wannan ma ni'ima ce mai cin gashin kanta wanda aka kare shi. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, kare mutum daga shiga wuta, wannan ma ni'ima ce mai zaman kanta, sannan kuma ga shigarwa aljanna. A gani wannan ni'ima ce mustaqillatin bi zatiha ala hidatiha, ita kadai ni'ima ce ma udifa ilaiha, kuma ga abin da aka zo aka ƙara haɗawa bugu da ƙari bayan an kare su daga shiga wuta, sai aka ƙara musu min dukhulil janna, na shiga aljanna, allati fiha min sururi, wanda akwai ababen farin ciki a cikin ta, mala ainu ra'at, abin da ido bai taba ganin sa ba, wala uzunun sami'at, kunne bata taba jin labarin sa ba, wala khatara ala qalbi bashirin, tunanin wannan abun bai taba zuwa a zuciyar wani dan adam. Wa qawlu, faɗin Allah maɗaukaki da ya ce kulu wa sharabu hani'an bima kuntum ta'maluna.
Ku ci ku sha a cikin kwanciyar hankali da murna da morewa, sakayya ce ta abin da kuka zama kuna aikatawa a gidan duniya. Kamar faɗin Allah ne da ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum, sakayya ce ta abin da kuka riga kuka gabatar fil ayyamil khaliya, a cikin kwanakin da suka shuɗe na rayuwar duniya. Ai haza bizaka, wannan abu da aka baku sakamakon wancan abu da kuka aikata ne, tafaddulan minhu wa ihsana, saboda kyautayi da ihsani na Allah ta'ala. Faɗin Allah ta'ala da ya ce muttaki'ina ala sururin masfufa, suna kishingido akan waɗansu gadaddaji ababen jerawa. A Imam Sauri ya hakaito daga Hussein, daga Mujahid, daga ɗan Abbas, ya ce as-surur fi hijal, ya ce waɗansu gadaddaji ne irin na sarautan. Ibn Abi Hatim ya ce haddathana abi, haddathana Abu al-Yaman, haddathana Safwan ibn Amr annahu sami'a al-Haytham bin Malik da'i yaqul inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce innar rajula la yattaki'ul muttaka, lalle mutum yakan kishingido akan abun kishingido, yakan gincire akan wata kushin miqdaru 40 sana ma yatahawwalu anhu wa la yumillu. Idan mutum ya kishingido zai kai gwargwadon shekara 40 bai canza kishingido ba, bai canza kwanci ba, kuma ba zai ji ya kosa ba, zai ji ya gaji ba. A nan ka kwanta kafin gari ya waye za ka yi juyawa biyu ko uku, wannan gefen ya yi ciwo ka juya wancan. Amma akan waɗannan gadaddaji ɗan aljanna zai kishingido na shekara 40 bai juya ba kuma bai ji ya gaji ba. Ya tihi mashtahat nafsuhu wa lazat ainuhu, duk abin da ransa take shawa, duk abin da idansa ke jin daɗin ganinsa zai zo masa, yana nan a kishin. Wa haddathana abi akhbarana Hudbatu bin Khalid an Sulaiman bin al-Mughira an Sabit qala balagana anna ar-rajula la yattaki'u fil janna 70 sana. Yace labari ya zo mana cewa mutum yakan iya kishingido shekara 70 a cikin aljanna. Indahu min azwajihi wa khudamihi, ga matansa ga masu yi masa hidima. Wa ma atahu Allahu min al-karamati wan na'im, ga ababen da Allah ya bashi na karama da ni'imomi. Fa iza khanat minhu nazara, idan lokacin da yake so yayi wani kallo, fa iza azwajul lam yakun ya'lam ra'ahun lam yakun ra'ahun qabla zalik, ko da zai kifta idan sai sake juyawa sai ga wa'ansu matayensa wanda bai ma san da su ba kafin wannan lokaci. Fa yaqulna, sai su ce masa kada ana laka an taj'ala lana minka nasiban, su ce masa lokaci yayi mu ma da zaka sanya naka rabo cikin mu ka kalle mu. Wa ma'anan da ya ce masfufa, ababen jerawa an yi wa wato gadajen sahu sahu, ai wujuhu ba'dhum ila ba'd, wato fuskar wannan nakan wannan gadon yana kallon wannan. Kamar faɗin Allah da ya ce ala sururin mutaqabilina, suna kan wa'insu gadaddaji suna fuskantar juna. Wa zawajnahum bi hurin 'ain, kuma mun auratar masu da hurul 'ain, ai waja'alna lahum qarinatun salihah, mun sanya musu abokanan zama na kirki, wa zawjatin husan, mataye kyawawa, min al-hurul 'ain, daga hurul 'ain. Mujahid ya ce wa zawajnahum ai ankahanahum bi hurul 'ain, za mu aurar musu da hurul 'ain. Wa qad taqaddama wasfuhunna fi ghairi mawdi'in, su hurul 'ain ɗin nan siffanta su da bayanin ya suke ya gabata ba guri ɗaya ba, bima agna an i'adatiha huna, bayanin da ya wadatar ga barin maimaita shi a nan. Na'am.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتلاومون يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقينا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو البر الرحيم.
Yukhbiru ta'ala an fadlihi wa karamihi. Allah maɗaukaki yana ba da labari game da falalansa da karamansa.
Wamtinanihi, da baiwansa, wa liɗifihi bi khalqihi wa ihsanihi, da rausayawansa ga halittunsa da kuma ihsaninsa. Annal mu'minina, cewa mu'minai, idza taba'atuhum zurriyatuhum fil iman, idan zuriyarsu suka bi su a imani, yalhaquhum bi abaihim, yana riskar da zuriyar zuwa ga iyayensu, fil manzila, a matsayi a cikin aljanna. Wa illan yablughu amaluhum, ko da aikin 'ya'yan bai kai na iyaye ba, sai Allah ya ƙara musu bonus, sai a ɗaga su a kai su matsayin da iyayensu suke. Litaqirra ayunul aba bil abna indahum, saboda idanuwan iyayen ta yi sanyi da ganin 'ya'yansu a wajensu, fi manazilihim, a masaukansu. Wa yajma'u bainahum, sai Allah ya haɗa tsakaninsu, ala hasanil wujuh, a mafi kyawun fuskoki, bi an yarfa'an naqisal amal, sai a ɗaukaka wanda aikinsa ya tawaya, bi kamilil amal, ta dalilin mai kammalallen aiki. Wala yanqusu zalika min amalihi, ba za a rage aikin shi wannan mai cikakken aiki ba, wa manzilatihi, ba za a rage matsayinsa ba, litasawi bainahu wa baina zaka, don a daidaita tsakaninsa da wannan da bai kai shi ba. Shi yasa ya ce wallazina amanu, wa'inda suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imani, zuriyarsu suka zo suka bi su da imani. Allah ya ce alhaqna bihim zurriyatihim, sai mu riskar da zuriyarsu zuwa a gare su, wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba tare da mun rage musu wani abu na aikin su. Mutum ne yake da zuriya ta kirki, ya koyar da 'ya'yansa a tarbiyya, ya koyar da su addini, shi kuma salihin bawa ne, waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Allah ya ɗaukaka darajarsa a cikin aljanna. 'Ya'yan sannan lalle mutanen kirki ne, amma aikinsu da matsayinsu bai kai darajar ta babansu a cikin aljanna. Saboda kyautar Allah, yana so ya ƙara faranta wannan bawa rai, sai a ɗauko ɗiyan daga matsayinsu da yake ƙasa-ƙasa a cikin aljanna, sai a kawo su daidai da inda ma'aifin yake, ba tare da an rage nashi an dawo da shi ƙasa ba. Su aikinsu bai kai ba, amma sai a riskar da su zuwa ga me? Zuwa ga iyayen. Shi yasa Allah ya ce wa ma alatnahu min amalihim min shay, ba tare da mun rage musu komai daga cikin aikinsu ba. Imam Sauri ya hakaito daga Amr bin Murra, daga Sa'id bin Jubair, daga dan Abbas. Qala, ya ce inna Allah la yarfa'u zurriyatal mu'min fi darajatihi. Allah yakan ɗaukaka zuriyar mumini zuwa cikin darajarsa. Da zai yi muminin yana cikin daraja bene hawa 100, ‘ya'yansa suna hawa 80, darajarsu ba ta kai, ba su cika wannan 20 ba, a cikin kyautar Allah sai Allah ya ƙara musu, a ɗaukaka su daga wannan 80 zuwa 100 inda mahaifinsu yake. Wa in kanu dunahu fil amali, ko da ko suna koma bayansa a wajen aiki. An yi haka ne litaqirra bihim ainahu, saboda idanuwansa ta yi sanyi da su. Sun makara, sana ya karanta wannan aya, wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imani, wanda suka yi imani zuriyarsu suka bi su da imani, alhaqna bihim zurriyatahum, za mu riskar da zuriyarsu a gare su, wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba ma rage musu wani abu daga cikin aikinsu ba. Ibn Jarir ya rawaito shi, haka Ibn Abi Hatim yake cewa daga hadisin Sufyanu Sauri da wannan lafazin. Haka ma Ibn Jarir ya rawaito daga hadisin Shuba daga Amr bin Murra da wannan lafazin. Haka Imam Bazzar ya rawaito daga Sahal bin Bahar, daga Hasan ibn Hammad al-Warraq, daga Qais bin Rabi'a, daga Amr dan Murrata, daga Sa'id, daga Ibn Abbas marfu'an, ya daga hadisin zuwa ga Annabi. Fa zakarahu, ya ambaci wannan lafazin. Summa qala, sani ya ce wa qad rawahu Sauri, Imam Sauri ya rawaito hadisin nan daga Amr dan Murra, daga Sa'id, daga Ibn Abbas mawqufi. Qala Ibn Abi Hatim haddathana al-Abbas bin Walid ابن مزيد البيروتي أخبرني محمد بن شعيب أخبرني شيبان أخبرني ليس عن حبيب بن أبي ثابت الأسدي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم. قال يتي هم ذرية المؤمن, ya ce waɗannan su ne zuriyar mumini, ya mutuna alal iman, wanda za su mutu akan imani. Fa in kanat manazil abaihim arfa'u min manazilihim, idan ya kasance matsayin iyayensu ya fi ɗaukakuwa akan matsayinsu, ulhiqu bi abaihim, sai a riskar da su ga iyayensu. Walam yanqusu min a'malihim lati amiluha shay'an, ba za a rage ma iyayen wani abu daga cikin ayyukan da suka aikata da komai ba. Qala Hafiz at-Tabarani haddathana al-Husayn bin Ishaq at-Tustari haddathana Muhammad bin Abdurrahman bin Gazwana haddathana Sharik an Salim al-Aftas an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas Azunnu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza dakhala ar-rajulu al-jannata, idan mutum ya shiga aljanna, sa'ala an abawaihi, idan ya ga bai ga mahaifansa ce ina iyayensa, wa zawjatihi, ina matarsa, wa waladihi, zai tambaya ina ƴaƴansa. Fa yuqalu, sai a ce innahum lan yablughu darajataka, su aikin su bai kai naka ba, don haka ba su samu matsayi irin naka ba, suna ƙasa. Fa yaqulu ya rab, sai shi mumini ya ce ya Ubangiji, amiltu li wa lahum, ai aikin da na yi na yi shi ne saboda ni da kuma su. Fa yu'maru bi ilhaqihim bihi, sai a yi umarni da a riskar da su zuwa gare shi, a zo da su zuwa inda yake. Wa qara ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan aya, wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imani. Qala al-Awfi an ibn Abbas fi hadhihi al-aya yaqulu, ya ce wallazina adraka zurriyatuhum al-iman, wa'inda zuriyarsu suka riski imani, fa amilu bi da'ati, suka yi aiki da da'ata, alhaqtuhum bi imanihim ila aljanna, zan riskar da su da da'arsu da imaninsu zuwa aljanna. Wa auladuhum as-sigara tulhaqu bihim, ƴaƴansu kankana su ma za a riskar da su wani suka mutu kankana ba su balaga ba. Wa hadha raji'un ila tafsir al-awwal, wannan shi ma yakan koma akan maganar tafsirin farko. Fa inna zaka mufassirun asraha min hadha, domin wancan yafi tafsirantuwa akan wannan. Wa haka za ya kulu Sha'abi, haka Shu'abi ya faɗa da Sa'id bin Jubair da Ibrahim an-Nakhai da Imam Qatada da Abu Salih da Rabi'a bin Anas da Dahab da Ibn Zaid, wa ikhtiyar bin Jarir, kuma shine zaɓin Ibn Jarir. Wa qad qala Abdullah bin Imam Ahmad, Abdullahi dan Imam Ahmad ya ce haddathana Uthman bin Abi Shayba, haddathana Muhammad bin Fudail an Muhammad bin Uthman an Zadana an Ali qala سألت خديجة النبي صلى الله عليه وسلم عن ولدين ماتا لها في الجاهلية. Yace ummuna Khadija ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wasu ƴaƴanta guda biyu da suka mutu tun a zamanin jahiliya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nar, sai manzon Allah ya ce suna wuta. Falamma ra'al karahiya fi wajhiha, sanda ya ga alaman fuskanta bata ji daɗin abin da aka faɗa ba, qala sai ya ce law ra'aiti makanahuma la abghithuma, inda kin ga matsayinsu da ke da kanki kin ƙi su. Qala ta ce ya Rasulullah fa waladi minka, to ƴaƴan da na haifa da kai fa ya Rasulullah. Qala sai ya ce fil janna, suna aljanna. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mu'minina wa auladuhum fil janna, lalle mu'mine da ƴaƴansu duka aljanna suke. Wa innal mushrikina wa auladuhum fil nar, mushrikai da ƴaƴansu kuma a wuta suke. Summa qara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah ya karanta wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatuhum, wanda suka yi imani kuma zuriyarsu suka bi su da imani, za mu riskar da zuriyarsu a gare su. Haza fadluhu ta'ala alal abana'i, wannan falalan Allah ta'ala da zai wa 'ya'ya kenan, bi barakati amalil aba, ta dalilin albarkar aikin iyayensu. 'Ya'ya za su samu daraja ta hanyar aiki na gari na iyayensu, za a ɗauke su daga ƙanƙanin matsayi a kai su babban matsayi inda iyayensu suke ta dalilin ayyuka na iyayen. Wa amma fadluhu alal aba bi barakati du'a abana, amma falalan Ubangiji kuma yakan yi wa iyaye ta dalilin addu'ar ƴaƴaye. Faqad qala Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya ce haddathana Yazid haddathana Hammad bin Salama an Asim bin Abi Nujayd an Abi Salih an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce inna Allah la yarfa'u darajata lil abdi salih fil janna, Allah maɗaukaki zai ɗaukaka darajar wani bawa na kirki a cikin aljanna, yaga an yi ta ɗaga shi, an yi ta ɗaga shi. Fa yaqulu ya rabbi anna li hazihi, ya ce ya Ubangiji ya aka yi na samu wannan matsayi, ya aka yi na kawo wannan daraja? Fa yaqulu, sai Allah maɗaukaki ya ce bistighfaru waladaka laka, sab waladuka laka, saboda istighfarin da ɗanka yake ma bayan ka mutu, ɗanka yake roƙa ma gafara, shi yasa aka ɗaukaka ma wannan daraja. Isnaduhu sahih.
Walam yukhrijuhu min hadha alwajh, sanadin mai kyau ne, Buhari da Muslim ba su fita shi ta wannan fuska ba. Walakin lahu shahidun fi sahih Muslim, sai dai yana da hadisin da ke masa shaida a sahih Muslim daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa idza mata Ibnu Adam in qata amaluhu illa min salas. Da zarar dan adam ya mutu, aikinsa ya yanke, bai da wani guri da zai sake samun wata lada ƙwaya ɗaya sai dai ta abu: sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Ya mutu, kafin ya bar duniya ya tona wata rijiya, ya gina wani masallaci, ya ainihin haka wani bohol, ya gina wata makaranta, wata bishiya da makamantansu. Abin da dai ya mutu ya bar abin ana amfanuwa da shi, to ladan tana kai masa. Aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi da ya koyar, ya koyar da mutane addini yadda za su bauta wa Allah, bayan shi ya mutu suna nan suna aiki da abin da ya koyar da su. Wannan ma duk sanda suka yi ladan tana je masa. Aw waladun salih yad'u lahu, ko ɗa nagari da mutum ya bari bayan mutuwansa, ɗan yana masa addu'a, wannan ma lada tana je masa. Banda wannan ba wani aiki da yake je wa mutum bayan mutuwansa. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane mutum jingina ne ga abin da ya aikata, kowane mutum jingina ne, aikinsa zai fanshe shi. Lamma akhbara an muqamil fadli, sanda Allah Maɗaukaki ya ba da labari game da matsayi na falala na kyautarsa, wa huwa rafa'u daraja az-zuriya ila manzilatil aba, shine ɗaukaka darajar zuriya a kai wajen iyaye, min gairi amalin yaqtadi zalika, ba tare da wannan aiki da su ‘'ya'yan suke da zai kai su ga wannan matsayi ba. Akhbara an maqamil adal, sai kuma ya zo na ba da labari game da matsayin adalci. Wa huwa annahu la yu'akhizu ahadan bi dhanbi ahad, shine Allah maɗaukaki bai kama wani ta dalilin laifin wani. Kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane mutum jinginar abin da ya aikata ne. Ba a kama ɗa da laifin uba, ba a kama uba da laifin ɗa. Duk wanda aka kama to laifinsa ne, ba da laifin wani ba. Kowane murtahinun bi amalihi, la yuhmalu alaihi zambu ghairihi, kowanne ba a ɗora masa laifin waninsa cikin mutane, sawa'un kana aban aw ibnan, ko ɗa ko uba, ba a ɗaukar laifin wani a ɗora ma wani. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rayuwa jingina ce ga abin da ta aikata. Illa ashabal yamin, sai dai su mutanen da aka ba su littafi ta hannun dama, fi jannatin yatasaaluna anil mujrimin, suna can cikin aljanna suna tambayar juna game da masu laifi. A faɗin Allah ta'ala da ya ce wa amdadnahum bi fakihatin wa lahmin mimma yashtahu wa alhaqna bihim bi fawaki, Allah madaukake ce kuma za mu ƙara riskar musu, za mu miƙa musu da ababen marmari, walhumin da namomi, min anwa'in shata, na daga nau'uka mabambanta, mimma yustatab wa yushtaha, na daga abin da yake daɗi ake sha'awarsa. Faɗin Allah ya ce ya tanaza'una fiha ka'san, suna miƙeƙeniya a ciki na alkas, moɗa, mazubi na giya. Ya ta'atuna fiha ka'san min al-khamr, suna miƙeƙeniyar moɗa na giya a ciki. La lagaw fiha wala ta'sim, babu lago, ba hauragiya irin wanda mashayin giyan duniya suke. Mutum ya sha kaje yana magana ta yi sama ta yi ƙasa, yana hauragiya, yana surutai, ana masa dariya. La yatakallamuna fiha bi kalamin laghi ay al haziyan, ba surutu, ba barkata a ciki, wala isim, ba abun nan aikin zunubi, ba alfasha, kamar yadda mashayin gidan duniya in suka sha su rinka zage-zage, su rinka maganganu na rashin mutunci, maganganu na rashin kima. To giyar lahira in aka sha babu. Qala bin Abbas ya ce allagu albabil, la lagu fiha, ba ƙarya a ciki, wala ta'sim kuma, wato lagu shine abu mara kyau, a ta'sim kuma ƙarya. Imam Mujahid ya ce la yastabuna wala yu'assimuna, ba sa zage-zage, ba sa zunubi a ciki. Qatada ya ce kana zalika fid dunya ma'a shaitan, a nan a duniya akwai wannan tare da shedan. Idan mashayagiya suka sha akan samu ƙarya, akan samu zage-zage, akan samu maganganu na rashin mutunci. Bana zahu wallahu khamr al-akhirah an qazurati khamr dunya, sai Allah madaukake ya tsaftace giyar lahira ga barin ƙazamtattun ababe da ke makale da wannan giya ta duniya. Wa azaha, aka cire duk wata cuta da giyar duniya take da shi, an cire ta a giyar lahira kaman yadda ya gabata. Fanafa anha asda'ur ra's, an kore mata ciwon kai. La yusaddauna anha, ba su da ciwon kai.
Da wannan malamai suka ce giyan duniya tana sa ciwon kai, da ya ce da kuma ciwon abin nan, ciwon ciki, la lagawun fiha wala ta'sim. Wannan giya ta duniya tana sa ciwon ciki, giyar lahira ba ta sa ciwon ciki. Wa izalatul aqli bi kulliya, tafiyar da hankali kwata-kwata. Wannan giya ta duniya tana kawar da hankali, ta lahira babu. Wa akhbara annaha la tahmiluhum ala al-kalami sayil fari. Allah madaukake ba da labari cewa giyar ba ta kai su su yi magana mummunar magana marar fa'ida, wadda ta kumshi surutu, ta kumshi wato alfasha. Wa akhbara bi husni manzariha, Ubangiji ta'ala ya ba da labari da yanda take da kyawun kallo ita waccan giya, wa tsibu tsamuha, da daɗin kamshi wato ɗanɗanonta. Allah Maɗaukaki ya ce bai za'a, ita fa giyar ta lahira fara ce ƙal, lazzatan lisharibina, tana da daɗi ga masu sha. Da wannan malamai suka ce ko baka sha giya baka san ba ta da daɗi. Ka kalli masu sha in suka kurɓa sun ɓata rai, ba daɗi. La fiha ghaulun, ba ciwon ciki a cikinta ita waccan ta lahira. Wala hum anha yunzifun, ba su da ciwon kai, ba sa ganin jiri. Amma wannan ta duniya duk tana sa waɗannan ababe. La yasaddauna anha wala hum yunzifun. Wa qala ha huna, a nan ya ce yatanaza'una fiha kasan, suna miƙeƙeniyar mauɗan giya a ciki. La laghaw fiha, baya sashiyar magana a ciki, wala tasim, ba aiki na zunubi, ba maganganu na kaskanci a ciki. Wa yatufu alaihim gilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. Ikhbarun an khidmihim wa hashmihim fil janna. Wannan ba da labari ne game da masu musu hidima wanda ke kewaye da su a cikin aljanna. Allah ta'ala ya ce wa'yansu yara ƙanƙana suna zagaya su, ka'annahum lu'lu'un, kai ka ce yaran lu'ulu'i ne, radabun, danye sabon lu'ulu'i, maknun, wanda yake kumsashe, wato kura bai taba shi ba, fi husnihim, saboda kyawun su, wa bahaihim, da ƙayatarwan su, wa nazafatihim, da tsaftan su, wa husni malabisihim, da kyawun tufafin su. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukake ce wa yatufu alaihim wildanul mukhalladuna, wa'insu yara ababen dawwamarwa wa'inda ba sa tsufa ba sa girma, suna nan haka a yara aka halice su, suna zagayawa tsakanin 'yan aljanna bi akwabin, da kofuna, wa abarik, da kuma abarik, wato wa'insu abin nan irin buta mai hannun nan, wa ka'asin min ma'in, da kuma wani moda na giya. Faɗin Allah ta'ala wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalu, sashen su zai fuskanci juna, aqbalu yatahadasu ne wa yatasaalun, suna taɗi suna tambayar juna, an a'malihim, game da halaye abinan ayyukansu, wa ahwalihim fi duniya, da kuma halayyar da suke ciki a duniya. Wa haza kama ya tahaddasu ahlu shurab ala shurabihim, kamar yadda wanda suke mashaya in suka zo wajen sha suke ta hira, haka su ma za su yi. Idza akhadha fihim sharab, idan abin da suka sha ya kama su, bima kana min amrin, za su rinka hira in giya in suka sha giya. To haka su ma aljanna nan suka sha sai su rinka ta labarin abin da ya faru da su a gidan duniya. Qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, za su ce mu fa mun kasance qablu, kafin zuwan mu wannan gida na lahira, kafin shigowar mu aljannan nan, kada kunna fi dari duniya, mun kasance a gidan duniya, nahanu wa nahanu baina ahlina, lokacin da muke tsakanin iyalanmu, khaifina min rabbina, muna tsoron Ubangijinmu, mushfiqina min azabihi wa iqabihi, muna matuƙar tsoron azabarsa da hukubarsa. Famanna Allahu alaina wa waqana azabas samum, sai Allah madaukake ya mana baiwa, yayi mana kyautayi, yayi mana sadaka, fa tasaddaqa alaina, yayi mana sadaka, wa ajarana mimma nakhafu, ya tsiratar da mu daga abin da muke tsoro. Inna kunna min qablu nad'uhu, mun kasance tun fari muna bauta masa, na tadarrabu ilaihi, muna kankan da kai a gare shi. Fastajaba lana, ya amsa mana, wa dana su'alana, ya ba mu abin da muka roƙa. Innahu, domin shi, huwal barru, shi mai yawan kyautayi ne, rahimu, mai jinƙai ne. Wa qad warada fi hadha al-maqam hadith rawahu al-hafiz Abu Bakar al-Bazzar fi musnadihi fa qala: حدثنا سلمة بن شبيب حدثنا سعيد بن دينار حدثنا الربيع بن صبيح عن الحسن عن أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أهل الجنة الجنة، ya ce idan yan aljanna suka shiga aljanna, ishtaqu ila al-ihwan, sai su yi shauki, kowa ya je yana son ganin yan uwa. Fa yaji sariru haza hatta yuhazi sariru haza, sai gadon wannan ya zo, sai ya zo daidai da gadon wannan ya fuskance shi. Fa ya haddasa ni, sai su rinka hira, su rinka taɗi. Fa yattaki wa haza wa yattaki wa haza, wannan yake shingido, wannan yake shingido. Fa ya tahaddasa ni bima kana fi duniya, su rinka hira suna taɗi da abin da ya wakana a duniya.
Fa yaqulu ahaduhuma li sahibihi, ɗayan su ya ce wa abokinsa, ya fulan, tadri ayya yawmin ghafara Allahu lana? Wani, shin ko ka san ranar da Allah ya gafarta mana? Yawma kunna fi mawdi kaza wa kaza, ranar da muna guri kaza guri kaza, fa da auna Allah azza wa jalla, ai a ranar ne ba mun yi addu'a lokaci kaza, mun yi sallah, mun yi kaza ba, fa ghafara lana, a lokacin ne Allah ya gafarta mana. Summa qala al-Bazzar, Bazzar ya ce la na'rifuhu yurwa illa bi hadha al-isnad, ya ce wannan hadisi ba mu san an rawaito shi ba sai da wannan sanadi. Qultu wa Sa'id bin Dinar ad-Damshaqi, ya ce Sa'id bin Dinar ad-Damshaqi dake cikin sanadin hadisi, Abu Hatim ya ce huwa majhul, shi din majhul ne, babu sanayya ta adala ko kuma wato jirhinsa. Shehinsa Rabi'a bin Sabi kad takallama fi ghairi wahidin min jihati hifzi, sama da mutum ɗaya cikin malaman hadisi sun yi magana a kansa, ba wata suka ba ta ɓangaren hardansa, bai da kaifin harda. Wa huwa rajulun salihin siqatun fi nafsihi, shi mutumin kirki ne amintacce a karen kansa, amma yana da raunin harda. Qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ce haddathana Amr bin Abdullah al-Audi, haddathana Waki an Amash an Abi Duha an Masruq an Aisha radiyallahu anha qara'at hadhihi al-aya. Daga ummuna Aisha radiyallahu anha ta karanta wannan aya, famanna Allahu alaina wa waqana azabas samum inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barur rahim. Fa qalat, sai tace Allahumma mun alaina wa qina azabas samum innaka antal barur rahim. Ta karanta wannan aya sai ta yi wannan addu'a, Allahumma munna alaina, Allahumma munna alaina, ya Ubangiji kai mana baiwa, wa qina azabas samum, ka kare mu daga azabar wuta, innaka antal barur rahim, domin kai mai yawan kyautayi ne mai yawan jinkai. Ila lil A'mash, sai aka tambayi A'mash, fi sala, tana cikin sallah ne ta karanta wannan, ta yi addu'an nan? Qala na'am, ya ce eh. Allahumma munna alaina wa qina azabas samum. Na ga a nan za mu takaita. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah madaukake ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah madaukake ya fi mana, abinda muka faɗe shi bisa karamcin fahimta Allah madaukake ya ganar da mu. Wa subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim.
من كمثلي وذا الشراب شرابي.